To bari mu soma da wannan ayar tambaya wadda jaridar La Griffe ta azawa kanta akan shafinta na farko a wannan mako. Jaridar ta ce, shin wai wace ce makomar tarin mutanen da hukuma ta damƙe a lokutan zaɓuɓɓukan da suka gabata ne? Jaridar ta ce, yau dai sama da watanni 2 kenan da waɗansu gwamman magoya baya na jam'iyyun siyasa na adawa da ma waɗansu manyan kusoshin na jam'iyyun siyasa na adawa suke tsatsare a cikin gidajen kaso, musamman ma a gidan kasan birnin Yamai da gidan kasan Tilaberi. Jaridar ta ce, yau in banda madugun adawa Hama Amadou wanda ya samu sa'ar samun tikitan izinin zuwa dubin lahiyar jiki a ƙasar Faransa, to dukkanin sauran 'yan siyasar waɗanda hukumar ta kame suna can kukkulle a cikin gidajen kaso. Wato musamman mata ce sai da Tahiru Mai Yaƙi da Abdu Mamman Lokoko da Anas Jibril da General Mai Ritaya Mummuni Burema Canga da dai sauran magoya baya na jam'iyyun siyasar na adawa. Jarida ta ce ya zuwa lokacin da take buga wannan labarin ba a san ba ko a yaushe ne waɗannan tarin jama'ar za su fuskanci kotun shari'a domin su san wacce ce makomarsu, a cewar jaridar ta La Griffe. Ayo ai kaga har yanzu akwai sauran rina a kaba, wato ta cewa a dogaran da yake cewa an yi mishi kwacen zaɓe, an yi mishi kwacen kujerar shugabancin ƙasa a zaɓen 2021, wato Muhammad Usman na cikin shirin kama hanyar zuwa kan ƙara a gaban kotun shari'a ta sai dai yawo. Jaridar L'Enquêteur ce ta faɗi. Jaridar ta ce yau a ƙasar Nijar wa doka ta ce da zaran kotun tsarin mulki ta bayyana wani sakamako na shari'a, to shi wannan sakamako ba wata yiwuwa da ya sauya. To shin ta wace hanya ne wannan korafi na Muhammad Usman zai karɓu a gaban kotun ta sai dai yawo? Amsa a gaba a jaridar Talanketar. Yayin da a wannan lokaci zaman taro na majalisar dokoki na ranar 6 ga watan Mayu ya zaɓi dubutaci alƙalai waɗanda za su wakilci majalisar dokokin a matsayin mambobin kotun koli ta shari'a, wato Haute Cour de Justice. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce 'yan majalisar dokokin guda huɗu, cewa da Madam Ali Alhaji Ibrahim da Sulai Umaru na cikin gungun jam'iyyun siyasa na jam'iyyar PNDS Tarayya, da Sale Jibrilu na gungun Rassemblement des Démocrates, da Omar Hamidou Tchiana na gungun Union pour la République. 'Yan majalisar dokokin guda huɗu waɗanda za su haɗu da mayan alƙalan shari'a majistara guda uku waɗanda kotun kolin za ta ƙumsa. Up, up, kai ka gani ko? A kai ma sha Allah, tsohon ministan tattalin arzikin ƙasar Nijar cewa da Mamadu Diop ya samu mukamin mataimakin babban jagoran bankin Yawo, wato vice gouverneur na bankin Yawo. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce a gurin wani zaman taro ne wanda ya gudana ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, video conference. Wannan zaman taro ya naɗa manyan jagororin wannan banki ta ƙasashen yammacin Afirka masu amfani da kuɗin sefa. Jaridar ta ce to a nan ne ɗan Nijar tsohon ministan tattalin arzikin ƙasa Mahmudu Diop ya ƙara caɓike wannan mukamin wanda zai jagoranta a cikin wa'adin shekaru 5 daga ranar 1 ga watan Mayu wannan wanda muke cikinsa. Jaridar La Nation ta ce yau ai kaga dai a wannan mako haɗakar sojoji mayaƙa cewa da Almahaou ta kacaccaka da gungun waɗansu 'yan ta'adda a cikin yankin Walam. Jarida ta ce 'yan ta'adda 24 sojojin ƙasar Nijar suka barbaza musu kartusai suka hallaka su. Ta ce waɗannan 'yan ta'addar suna hau cikin shirin aikata wata aika-aika a cikin yankin Chinégodar da Bani Bangu. To a wannan lokaci ne Allah ya baiwa dakaru mayaka na ƙasar Nijar sa'a suka afkawa waɗannan 'yan ta'adda. Kai dai a nan suka yi ta musu ɓarin wuta, suka yi musu kisan kiyasu. Aka kaji aiki. Ka sai da ma na tuna da waƙa wannan mai goshi. Kai dakata ga mai goshi. Eh, a kai kaji aiki. A ƙwarai kau, ai ka san ba Nijar, a gaishe ku sojin dakarun Nijar maza ne. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi. Dogari ya kada, dogari ya lashe. Bangaren adawa na jam'iyyun siyasa ya ɗauki ragamar jagorancin da'irar birnin Yamai. Jaridar Lahirisan ta ce, tsohon babban magajin garin birnin Yamai Umar Mummuni Dogari ne ya sake caɓe kujerar shugabancin babban ofishin magajin garin na birnin Yamai. To ko da yake ma dai jaridar ta ce akwai tilin tarin ƙalubale a gaban sabon babban magajin garin na Yamai. Wato ta ce idan aka yi la'akari da irin halin da ake ciki na siyasa a wannan lokaci, balantana ma dai ta ce a fannin neman izinin gabatar da taron gangami ko jerin gwano ko kuma zanga-zanga a Yamai, inda ta ce nan ga manuwar 'yan adawa ta zumuɗin gabatar da taron gangami da zanga-zanga ko kuma jerin gwano a nan, haka kuma ga gwamnati wanda nauyin hana duk wata tashina-tashina ya rataya a wuyanta, musamman ma dai ta ce a wannan lokaci na fuskantar barazanar tashin hankali da kuma sha'anin yaduwar cutar lumfashi ta coronavirus. Jaridar L'Enquêteur ta ce a ilalle haka akai, ɗaya daga cikin kusoshin jam'iyyar Moden Lumana Afirka, Umar Dogari, ne ya lashe wannan zaɓe da aka yi na hawa kujerar shugabancin babban ofishin magajin garin a Yamai. Jarida ta ce 'yan takara guda biyu ne suka yi kwaɗayi da jawarcin hawa wannan kujera a nan Yamai, cewa da Umar Dogari Lumana da Ahmadu Musa Ibrahim Tarayya, inda a ƙarshe dai bayan da aka je zaɓe, Umar Dogarin ne lashe zaɓen da ƙuri'u 25, yayin da abokin takarar nashi Musa Ibrahim ya samu ƙuri'u 20. Mataimaki na farko na babban magajin garin Ayamai shine Zanga Gado Habibu na jam'iyyar MPN Kiishin Ƙasa. Mataimaki na biyu Jubu Hamidu mai lakanin suna Tandu Gawai na Lumana. Mataimakiya ta uku Hadiza Ali Ma'azu ta Lumana. Allah ya taya su riko, amin. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a ai kasan tun a ranar Litinin da ta gabata ne Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya jagoranci bikin kaddamar da wato kaddamar da matakin soma ayyukan sabbin zababbun mashawartan a faɗin wannan ƙasa. Jaridar La Nation ta ce ƙananan gundumomi 52 da mayan gundumomi 213 ne za su samun sabbin zababbun magabata maza da mata waɗanda al'ummar Nijar ta zaɓa a ranar 13 ga watan Disambar 2020. Ta ce gwamnonin jihohi ne da firefe-firefe nauyin sa ido ga jagorancin aza sabbin magadin nan garin ya rataya a wuyansu a faɗin wannan ƙasa. A kai gudu ya ƙare, ƙetare-ƙetare da tsallace-tsallace ya zo ƙarshe, ganin cewa sojojin da ake tuhuma da yunƙurin neman kifar da mulkin da ya shuɗe a daren 30 da 31 ga watan Maris wancan da ya gabata suna can an daddahike su, suna ga hannun hukuma. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce Kafatan Sani Guruza da sauran makaraban shi suna can an garkame su. Jaridar La Nation ta ce hukumar 'yan sanda ce ta ƙasar Benin ta dahike Kafatan Sani Guruza a can cikin ƙasar ta Benin inda ya ɓuya. Ta ce a ranar Litinin 26 ga watan Abril wannan da ya shuɗe ne hukumomin 'yan sandar a Benin suka yi wa Kafatan Sani Guruzan kamun hwara. E, Sani Guruzan ta ce kasan ko da ya kare harbe-harben bindigogin shi a ranar yankurin juyin mulkin, to tserewa ya ɗibi ta kare. Ashe dai ashe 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 dai kai Sani a cikin ƙasar Benin ka haɗa kai ka ce ɗan kwatanu. Ta ce to sai a ranar Litinin 26 ga watan Afril ne dubu ta cika, inda 'yan sanda a ƙasar Benin suka shaƙo shi, har ma tuni ta ce sun riga sun damƙa shi ga hannun hukumomin ƙasar Nijar. Jarida ta ce to wannan dahewa da aka yi wa Kafitan Sani Guruzan za ta ba da dama a gano suwa da suwa ne ne suka kitsa wannan mummunan sha'anin, suwa suka zana shi, suwa da suwa ne ne suka sa kuɗi a ciki, musamman ma dai a daidai lokacin da ƙasar Nijar take cikin shirin kafa tarihi ga abin da ya shafi ƙarin inganta tafarkin demokaradiyya a Nijar. Ko da ke mata ce majiyoyi na cewa ga alama ana faɗin cewa akwai sojoji a ciki, hada ma masu warwarin kaya cewa da civil. Jarida La Roue de l'Histoire ta ce daman kasan hukumomin ƙasar Nijar sun riga sun aika sammaci na neman waɗanda ake zargi da yunkurin kifar da mulkin ruwa jallo, wato a nemo su duk inda suke a kawo su. Ta ce Sani Guruzan a Benin ya ɓoye, a can ne 'yan sandan ƙasar suka lalabo shi. Ta ce majiyoyi ma na cewa hatta da sauran sojojin waɗanda su ma ake zargin cewa sun ba da kai ga manufar Sani Guruzan, dukkansu an kakkamo su, suna ga hannun manyan hukumomin shari'a a ƙasar Nijar. Ka Malam Kauda da jama'a da aka yi wannan yunkuri na kifar da mulkin jama'a cewa suke a kai siyasa ce, ƙariya kulla an zagon kai haba shace faɗi ne an kulla wace ce montage kirkire ne aka yi desan ne zana ta an yi ba ya za a yi a ce motoci kaza su yi mi sun a kai bai yiwuwa wen ya ga ine mate ina kullawa no. To tace to a yanzu kai da yake gashi an kamo waɗanda ake tuhuma da yunkurin kifar da mulkin, ai ba ɓata lokaci a gaban nan gaskiyar lamarin za ta bayyana, cikakken bayani dalla-dalla zai faɗo domin a ƙara tantance gaskiyar maganar, a cewar jaridar ta Laru. An sake buɗe gidan rediyo Sarauniya birnin Maraɗi.
Sarauniya ta buɗe. Ba kai, an buɗe wallahi, sun an buɗe, an sake buɗe. Kai mashi abu zakyau alƙur wayo a kai haba ta sarauniya ta buɗe, antan tana can an ɗaga ta, an saka sabbin kayan aiki. Kaga abin kai, eh, a ka san a wancan wata da ya gabata gidan rediyo Sarauniya birnin Maradi ya yi fama da al'amarin tashin wutar gobara, wato bayan da wata banki wadda ke da makautaka da tashar gidan rediyo Sarauniya kin ta yi fama da al'amarin tashin wutar gobara, lamari wanda ya taɓa gidan rediyo Sarauniya ta Maradi. To Allah da ikonsa, gashi a wannan mako an sake buɗe gidan rediyon na Maraɗi, ana ta bada labarai, shirye-shirye masu inganci, wa'azi da dai sauran shirye-shirye masu matuƙar muhimmanci. A ka a gaishe ku, da ake ta jira tun da aka yi gobaran nan aka rihe gidan nan, jama'a cewa suke to sarauniyar nan wai shin ana waye shi za a buɗe mana gidan rediyon nan ne kai mu jaridan nan da dai ababe shirye-shirye da suke gabatarwa a sarauniyar nan ta Maraɗi, da Allah mun yi kewarsu a buɗe. Ana ta jira, jama'a suka ta jira, Allah da ikonsa an sake buɗe gidan rediyon Sarauniya ta Maraɗin. Masha Allah, jama'a sun dinga aiko mana sakonnin taya murna, wato na sake buɗe gidan rediyon Sarauniya ta Maraɗi. To mu ma muna muku godiya da sunan babban darakta PDG Musa Kaka da Salisu Kaka, babban jagoran gidan rediyon Sarauniya ta Maraɗi. Muna isar da saƙon godiya zuwa gare ku jama'ar da ke biye da shirye-shiryen tashar gidan rediyon Sarauniyar. Kana kuma muna baku hankuri game da hankurin zaman jiran da kuka yi ta yi a tsawon wannan lokaci. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wani lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.